To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ukraine ta ce Rasha ta kai hari a wani asibitin haihuwa da kuma ƙananan yara a birnin Mariupol mai tashar jirgin ruwa a kudancin ƙasar. Za mu kuma kawo muku labari mai ban tausayi na yadda ake ta ƙoƙarin kwashe marayu daga Ukraine ɗin. A Rasha kuma jama'a na ƙara yin zanga-zanga kan tituna yayin da hukumomi ke ƙoƙarin hana amfani da kalmar yaƙi don bayyana rikicin na Ukraine. Ukraine ta zargi Rasha da kai hari a wani asibitin haihuwa da kuma ƙananan yara a birnin Mariupol da ke kudancin ƙasar. Ɗan majalisar dokokin ƙasar Dmitry Gurin ya gaya wa BBC cewa akwai rahotannin mutane da yawa sun hallaka da kuma jikata. A sakonsa na Twitter, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce har da ƙananan yara a cikin waɗanda aka ritsa da su a asibitin. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da hakan. To amma dama Rashan na ta yin barin wuta ba ƙaƙƙautawa a Mariupol ɗin. To sai dai ta musanta cewa tana kaiwa fararen hula hari a mamayar. To dubai 'yan Ukraine ɗin na ta neman tsira da kansu bayan Rasha ta yarda ta dakatar da buɗe wuta na tsawon sa'o'i 12 a yankuna shidda a wuraren da rikici ya hishawa, waɗanda suka hada da Kiev, babban birnin ƙasar, da kuma wasu biranen huɗu. An buɗe hanyoyin kwashe fararen hula a birnin Kiev da kuma a Chernihiv da Kharkiv da Mariupol. To amma in ji Ukraine, sabbin har-haren da Rasha ke kaiwa a Mariupol da Izium na janyo cikas ga ƙoƙarin kwashe fararen hula. To a wani gefen, jami'an Ukraine ɗin sun samu sun kwashe mutane 7,000 daga birnin Sumi na gabashin ƙasar wanda ya sha lugudan wuta. Mutane 22 sun hallaka ran Litinin a birnin a hare-haren da Rasha ta kai ta sama. Wannan ayarin farko ɗauke da 'yan Ukraine ɗin da kuma ɗaruruwan ɗaliban ƙasashen waje ya isa Poltava jiya da dare. Jiragen ƙasa na kuma jiran waɗanda ke son yin gaba zuwa yamma. To amma har yanzu akwai dubun dubatan jama'a da suka makale a Mariupol ba tare da kayayyakin masarufi ba, kuma ba za a iya kai musu agaji ba. Ana zargin Rasha da kai hari a hanyoyin kwashe jama'a da aka amince da su.
Я звертаюсь до
Da tarayyar Rasha nake, kin fito fili kin sha alwashin daina harbe-harbe daga ƙarfe 9 na ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2022. Mun shaida yadda aka saba waɗannan alkawuran a hanyar da ta hada da Mariupol da Zaporizhzhia da kuma tsakanin Volnovakha da Poltava.
To yanzu haka kuma akwai dubun dubatar yara a gidan marayu da kuma na riko waɗanda ke neman barin Ukraine ɗin ido rihe. Suna a warwatsa a faɗin ƙasar, wanda hakan ke janyo cikas sosai ga ƙoƙarin da ƙungiyoyin farar hula da na addinai ke yi na hitar da su daga ƙasar. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Suna saunar tafiya, amma kuma akwai tsoron tsayawa. Tuni a ƙarƙashin kulawar gwamnati waɗannan yara a yanzu yaƙi ya rutsa da su. 300 daga cikinsu na a tashar Kiev, inda suke ƙoƙarin tserewa ta cikin ɗimbin mutane. A lokacin da kuma jiragen ƙasa suka iso, gwagwarmaya ce ta samun shiga don ficewa. Don haka sun yi jiran sa'o'i a cikin matsanancin sanyi da kuma dare. Wasu na da matsananciyar naƙasa. Sun rarrabu suna tafiya hanyoyi daban-daban zuwa duk inda yake da kariya. Ɗaya daga cikin masu kula da su ya ce ya firgita a tashar.
Really, people scared.
Mutane na jin tsoro sosai. Za ka iya jin ƙararrawa na kaɗawa, kuma za ka ji bama-bamai na fashewa. Mummunan yanayi ne. Ƙarin munin abin kuma da yara ke jin wannan lamari, kuma suna kuka. Ba sa fahimtar abin da ke faruwa.
Yana ƙoƙarin fitar da yaran daga yankuna masu haɗari zuwa wani wurin taruwa mai kariya, sannan kuma a wajen Ukraine. Komai a ƙasar na cikin matsala. Ɗaya daga cikin jiragen ƙasar ya isa Waso, tare da kusan yara 24 daga ainihin 300. 'Yan Poland sun karɓe su.
Fuskokinsu su nuna sun samu sa'ida.
Tahiya ce mai wahala, kowa ya damu, akwai kunci mai yawa, ba mu ma san daga ƙarshe wanda ya taimaka mana ba.
A ƙarshen tafiyar ta kwana ɗaya sun gaji likis, amma akan hanyarsu ta zuwa gidajensu na wucin gadi. Kashe gari za su iya yin murmushi da wasa da jin sun samu kariya. Sauran ƙasashe ma za su karɓe su, amma ba wanda ya san yadda za su isa can. Ya zuwa yanzu waɗannan rayukan sun tsira, amma makomarsu ba ta da tabbas.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To game dai da Ukraine din, yanzu haka BBC ta koma aiko da rahotanni daga Rasha bayan ta dakatar da yin hakan a makon jiya saboda damuwa game da wata sabuwar dokar da Majalisar Dokokin Rasha ta amince da ita. Ga rahoton wakilin BBC a Moscow, Steve Rosenberg, daga bakin Ibrahim Mishin Yawa.
Ranar mata ta duniya kenan. Tana ɗaya daga cikin ranakun hutun da Rashawa ke so, amma a wannan karan ranar ta zo cikin yanayin zaman zulumi. 'Yan sandan Moscow sun fito domin hana zanga-zanga game da abin da Rashar take a Ukraine. Sannan kuma daga Kremlin wata buƙata ga matan Rasha na su goyi bayan farmakin sojojin.
Ina son na faɗa wa iyaye mata da ƙanne da yayye mata da kuma 'yan matan sojojinmu manya da ƙanana da ke fagen daga waɗanda suke kare Rasha a wani farmakin soji na musamman cewa na fahimci damuwarku game da 'yan uwanku. Ya kamata ku yi alfahari da su kamar yadda ƙasa baki ɗaya take alfahari da su.
Abinda duka ƙasar ba ta yi shine cikakken goyon bayan shawarar Kremlin na tura sojoji. St. Petersburg kenan a ranar mata ta duniya. Alamar na cewa a daina tura sojojinmu zuwa inda za su mutu. Rashawa da dama ko da yake sun yi imani game da abin da Kremlin ke cewa wannan ba yaƙi ba ne illa iyaka wani aikin soji ne domin kare Rasha. Na tambayi Ana da Olga wani irin goyon baya suke baiwa Putin? Kashi 100 bisa 100. A'a, kashi 200 cikin 100 in ji ta. Yana yin abin da ya dace kuma wannan shine abin da muka faɗa wa 'ya'yanmu. Wannan shine sak irin tunanin da Vladimir Putin ke son al'umma su riƙa yi. Kremlin na yin duk irin abin da za ta iya yi a gida domin ɗora mutane akan wani tunani game da abin da yake faruwa a Ukraine. Kusan za a ce in ma dai an katse ko kuma an rufe dukkanin kafofin yada labaran ƙasar Rasha masu zaman kansu. Sannan ga wata sabuwar dokar da aka ƙirƙiro da ta ce babban laifi ne a yada abin da hukumomi ke ɗauka a matsayin labaran ƙarya game da sojojin ƙasar tare da hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Sai dai ɗora mutane akan wani tunani na abin da yake faruwa ya kasance abu mai wuya a lokacin da kamfanonin ƙasashen waje irin su Coca-Cola waɗanda suka fuskanci matsin lambar ƙasashen duniya suka dakatar da kasuwancinsu a Rasha. Haka ma McDonald's. Katafaren kantin sai da kayan makulashen ya ce zai rufe dukkanin gidajen cin abincinsa a nan na wucin gadi. Maria Baranova na da fargaba game da makomar Rasha. Ta bar kafar yada labaran gwamnati ta RT domin nuna rashin jin daɗinta game da abin da Rashar take yi a Ukraine.
Dama tuntuni ya zubar da ƙimar Rasha, ya rusa ƙasar Rasha tuntuni.
A wannan rana ta musamman dai babu wasu shagulgula. A madadin haka sai dai damuwar da ake nunawa game da abin da duniya ke kira da wani yaƙi. Kremlin kuma ke cewa wani aikin soji ne na musamman.
To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.